Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da mawuyancin hali da aka tsinci kai a Najeriya da manya-manyan asarori da ake ta tafkawa na rayuka har da muhimman mutane. Wanda a shirin da ya gabata mun muku gabatar muku da yadda aka kashe ɗaya daga cikin hafizan Alƙur'ani a jihar Kebbi tare da sace ɗalibai kimanin mutum 25 'yan mata, wanda shine abu na biyu wanda za mu yi tsokaci a kansa, wato sake kawo muku wasu rahotanni game da sace waɗancan ɗalibai 'yan mata da wasu hotuna da muka samu daga Freedom Radio Nigeria waɗanda suka nuna yadda yanayin makarantar ya kasance bayan aika-aikar. To me abu na biyu wanda kuma da shi za mu fara shine batun kashe Brigadier General M Uba, wanda shine kwamanda na runduna ta 25 wacce ake mata lakabi da Task Force Brigade, wato wata runduna ce ta musamman waɗanda suke aikin soji a jihar Borno. Wannan jagora, kamar da zamu ji a cikin wannan shiri a yanzu, ana cikin yanayi game da shi, ko dai an kashe shi ko an yi garkuwa da shi, a wani hali ake ciki? Duk da cewa an ɗauki lokaci ana ta cece kuce game da batun wasu, tun 'yan kwanaki ake ta cewa an kama shi, an kama shi, kuma rundunar sojojin Najeriya ta fito ta musanta wannan rahoto. In ba ku manta, ko da yake ba mu magana akai ba saboda na ɗan taƙaita yin magana akan abubuwan da suka shafi tsaro kai tsaye. To na so in yi magana akai, ban yi magana akai ba, cewa an yi harin kwanton ɓauna akan wasu wato sojojin Najeriya a Damboa, a ƙaramar hukumar Damboa, wanda aka ce har sun kama babban kwamanda na wato rundunar sojoji waɗanda ke aiki a wannan waje. Kamar yadda rahotannin suka fito, a harin kwanton ɓauna da aka gabatarwa da sojojin Najeriya an musu shine a wani yanki da ake kira da suna wato Wajaroko a da ke ƙaramar hukumar Damboa. To rahoto ya yawaita, maganganu sun yaɗu, kuma sojojin Najeriya suka fito suka musanta, suka ce ya fita wani aiki ne, wani ɗan tattaki na soji tare da rundunarsa, kuma an so a yi masa kwanton ɓaunan, amma dai ya ci nasarar kuɓuta kuma ya dawo. Kamar da rahotannin suka nuna, ya koma cikin wato sansanin sojojinsu. To kwatsam a yau kuma sai ga wasu hotuna mara sa kyau sun fito cewa ainihin 'yan ta'addar VH, 'yan Boko Haram wanda ake cewa ISWAP, sun fito sun ainihin saki wani hoto wanda ya nuna shi Brigadier Janar ɗin a cikin yanayi na rauni, gashi nan a zaune a cikin wani yanayi na damuwa da tashin hankali, kamar gabanin su halaka shi ne. Kamar yadda rubutun da ke ƙasan wato hoton ya nuna, wani shafi mai suna Amaq News Agency, wanda wannan shafi da larabcin sa masa Amaq ko kuma Amaq Al-Akhbar, wato kamar shafi ne nasu wanda suke yada labarai kamar dai na 'yan ta'adda ne. To a ƙasa sun yi rubuta cikin harshen Larabci cewa suratul liqa'id liwa min dakhili maktabihi wa suwarullahu ila akhirih, wato suna magana cewa hoton kwamanda lokacin yana ofis da hotonsa lokacin da yake a hannunsu. Yana da matuƙar kyau mu nazarci wannan hoto kamar da kuke gani, ko in ce waɗannan hotuna. Ga su nan, hotuna ne guda biyu. Hoto na farko gashi nan a yanayinsa, kuma muka duba hoto na biyu shine babu wani abu da zai sa ka ce ba shi bane ba. Sannan muka duba a ƙafarsa, zamu ga akwai rauni. A gefensa ga wani abu nan a aje, kamar wani sanda ne da yake dogarawa ko wani abu dai haka, ban fahimci cewa bindiga bace ba. To ga dukkan alamu bayan sun kama shi suka aje shi a filin wajen da suke, suka ainihin wato ko dai sa yayi magana ko suka masa wasu tambayoyi, to daga baya kuma suka halaka shi. Kamar da kuke gani, na faɗa a baya, a jiki an rubuta suratul qa'id luwa min dakhil maktabihi wa suratul lahu ba'da wuqu'ihi fi qabdati dawlati islamiyya, ma'ana da hotonsa bayan ya faɗa wato hannunsu. Kamar da kwanan wata nuna, an saki hoton a ranar 16 ga watan 11, wato watan Nuwamba ɗin nan, shekara ta 2020, afwan, ranar 17 kenan, 17 watan 11, watan Nuwamba, shekara ta 2025. Wato dai wannan hoto a taƙaice ya bayyana ne, ya fito a yau ɗin nan. To Allah muku rahama, haka rahotannin ke ta yawo cewa waɗannan mutane sun halaka shi. Ban tsaya na ƙarasa bibiyar komai, na bi diddigin komai ba, wala Allah rahotannin nasu su nuna cewa sun kashe shi bayan fitarwa, domin a cikin hoton ba abin da yake nuni da sun kashe shi, yana nuni dai da sun kama shi, gashi kuma a cikin halin rauni. To daga dukkan alamu.
Wasu bayanan nasu sun nuna cewa sun halaka shi. Ta aka kama shi, wato Brigadier Janar, bayan wato wancan rahoto? Idan muka nazarci maganar sojojin Najeriya, shin ƙarya suka yi ko wani abu ne ya faru? Daidai da abin da shafin Nigerian Military Gallery, wato shafi ne da yake haɗa hotuna na sojojin Najeriya, ya faɗa, yana nuni da cewa sojojin Najeriya ba su musanta wancan labari na kama shi bisa rashin hujja ba, sun musanta labarin da gaskiya. A lokacin da suka musanta labarin, tabbas ba a kama shi ɗin ba, kamar yadda rubutun nasu ya nuna. Ya yi bidiyo ya aika, kuma ƙarshe dai sai ƙara faɗa hannun 'yan ta'adda, kamar da rubutun ya nuna cewa "First their convoy was ambushed", wato tawaga ta farko ta ayarinsu an musu kwantan ɓauna. After he managed to escape and sent a video to confirm he was not being captured, he was recaptured. Bayan shi ɗin ya ainihin kuɓuta bayan daga wannan harin kwantan ɓauna, ya kuma aiko da bidiyo wato zuwa ga ma'aikatar soji, zuwa ga hukumar soji, ce yana mai tabbatar da cewa ba a kama shi ba. Ƙarshe kuma he was recaptured, sai gashi an kama shi ɗin, an sake kama shi. Ƙarshe suka ce "Everything points to an informant within the military system." Duka dai abubuwa komai yana nuni da cewa akwai wasu wato informant waɗanda suke masu bada bayanan sirri, waɗanda suke kamar 'yan leƙen asiri ko wasu maciya amana waɗanda suke bada bayanai ga su ainihin wato 'yan ta'adda a cikin wato ma'aikatan sojojin Najeriya. Ba shakka wani abu da suka faɗa yana tabbatar da cewa sojojin Najeriya sun saki wannan rahoto daidai da abin da ya aika musu. Na ga wani hoto da yake nuni da chatting ɗinsa na ƙarshe da tsakaninsa da wani daga cikin jami'ai, wala Allah abokin aikinsa ko shugabansa ko wani daga cikin waɗanda ke ƙasa da shi, yana ainihin faɗin ainihin wato ga yanayin da yake ciki da kuma yanda su waɗannan ba ma su riga sun kama shi ba a lokacin ka duka alama ya ɓoye a wani wajen gabanin ta kai ga sun kama shi. Ala halin, rahotannin ba su da daɗi, kuma bayanai da suka fi yawo a kafafen sadarwa a yanzu, an kashe Brigadier Janar M Uba. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala, idan har ya mutu, Ubangiji Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya sa aljanna ce makomarsa, ya ainihin sa ya huta, ya sa ƙarshen wahala kenan, ya kuma baiwa iyalansa haƙuri. To hakikanin gaskiya muna cikin wani yanayi a yanzu wanda ya kyautu a ce mutane sun tsananta addu'a, duba da yadda abubuwa ke ta wakana, matsalolin tsaro suna ƙara taɓarɓarewa, kashe-kashe na ƙara yawaita, ko ina ka shiga hare-hare ake yi. Ɗan majalisar da aka tare, ina ji ɗan majalisa ne a Sokoto ne ko a Zamfara, wanda ya taho a hanya na a Zamfara, wanda ya taho a hanya suka tare shi, 'yan ta'adda suka halaka shi. Wannan yana cikin mafi munin abubuwan da suka faru waɗanda ba su yi wa al'umma daɗi ba. To ga wannan shi ma ya biyo baya, ya biyo baya, abin bai daɗi ba, bayan ƙaruwar hare-hare a wasu sassa irin su Kano, Kaduna da sauransu. Ba shakka wannan musiba ce babba da ya kamata 'yan Najeriya su tashi tsaye wajen tsananta addu'a da sadaka da ainihin ƙoƙarin gyara alaƙar su da Ubangiji Subhanahu wata'ala ta kowace fuska, da ƙoƙarin mayar da al'amari zuwa gare shi cikin dukkan lamura. Ba shakka ba za mu daina cewa ga al'ummar musulmi addu'a tana tasiri ba. Addu'a tana tasiri, addu'a tana magani na bala'i, sai dai ya zama dole a cika sharɗanta, mutane su takaita zunubi, su takaita son zuciya, a yawaita yin abin da Allah zai saukar da rahama a cikin jama'a, shine taimakawa juna da jin kan na ƙasa. Allah galibi yana buɗe wa mutane ƙofofin rahamarsa da jin kansa a lokacin da jama'a take son junanta, take bibiyar junanta da rahama da jin kai. Amma a lokacin da jama'a kowa baya son ya taimaki kowa, to Allah ma sai ya ƙi taimakar kowa, sai ya ƙyale kowa da kansa, kowa ɗin ya je ta kansa. To kusan yanayin da muke ciki kenan a yanzu a Najeriya. Wannan na ganin yana daga cikin sabubba na musibin da suke bibiyan mu a yau. Ba shakka an saka mu a gaba, kuma Allah ne kaɗai zai ƙwace mu daga sharrin maƙiyanmu. Shekaru sun tsawaita, an tafi shekaru 20 ana wannan abu tun bayan bayyanar BH, abubuwa na ta ƙaruwa, musibu na ta daɗuwa, da abin sai ya kamar ya kwanta, sai kaga kuma abin ya dawo. Da haka muna buƙatar addu'a, muna buƙatar kuma tashi tsaye wajen bin wato daga inda matsalolin suka kunno kai mu magance su. Duka dai matsalolin, duk wasu zarge-zarge da za a yi, baya wuce mugun shugabanci da rashin kishin ƙasa da 'yan arewa suke yi, da kuma mugun nufin Turawan yamma akan ƙasashenmu. Muna roƙon Allah ya kuɓutar da Najeriya daga sharrin maƙiya da mugun shirin maƙiya addini. To yan uwa, Allah muku rahama, wannan abu da ya faru da abin da ya faru a Kebbi da makamantansa, da kuma kama wani fasto da aka yi a Plateau, an sami shi na saiwa da 'yan ta'adda makamai, duka yana ba da amsa ga duniya cewa Donald Trump an kai masa ko dai false information Rahoto na ƙarya ko kuma a'a, shi ɗin kansa ya kitsa sharri a zuciyarsa ga wannan al'umma, yana da masaniya akan cewa ba wani Kiristoci da aka fi kashewa a Najeriya, Musulmi aka fi kashewa, amma ɓangarancinsa da wata farfaganda ta ƙoƙarin ya shigo da wato sojojinsa Najeriya a abin da aka yi na ƙarya da sharri, kowannen ce manufar, dole akwai ɗaya a ciki. Dole in ba mu an kai masa wrong information ba, to akwai abin da shi yake nufi da wannan al'umma. To kuma dai menene abin da muke buƙata? Allah ya shiga lamarinmu, ya ƙwace mu daga hannun maƙiyanmu. Bari mu tafi kan batu na biyu, wasu rahotanni da muka samu wanda aka zanta da wasu cikin shugabanni game da abin da ya faru da wanda suke da cikakken, ko in ce ganau ne game da yadda al'amarin sa kasance. Shine wato yadda waɗannan 'yan ta'adda suka je waccan makaranta ta Kebbi, suka kwashe 'yan mata kimanin mutum 25. Sai dai gabanin haka, bari mu fara da wasu 'yan hotuna waɗanda Freedom Radio Najeriya suka saka, waɗanda suke nuna yadda yanayin makarantar ya kasance bayan yin wannan ta'addanci. Kamar da kuke gani, wannan shine farko mashigar makarantar, shine gate ɗin makarantar. Akwai ɗakin mai gadi a ƙofa wanda yake nuni da ƙarancin tsaro a cikin wannan makaranta, wanda duk inda ka je a ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya, haka zaka samu makarantun 'yan mata ko ba na maza ne, musamman dai na mata su suka fi hatsari, kaga an yi su a jeji kuma amma ba wani cikakken tsaro. Ba shakka dole 'yan ta'adda su riƙa harar irin waɗannan gurare. Wannan ɗaya ne daga cikin hostels na makarantar, gashi nan mai suna Alhaji Adamu Aliero House. Alhaji Adamu Aliero House, kamar da na ga sun saka rubutun, sun yi zooming, kun gani, Sanata Adamu Aliero House. To ga duka alamu a ciki aka ɗebi ɗaliban. Wanda kuma Government Girls Comprehensive Secondary School Magadanka, kamar ita ma ɗaya ce daga cikin motocin makaranta. Nan kuma cikin hostel ɗin ne, ga gadajen kwanan sa nan, abin tausayi. Ku duba wata katifu waɗanda suke ba lafiyayyu ba. Galibi su kansu waɗannan katifu zaka tarar da su, su suke zuwa da kayan su daga gidaddajin su. Duka in ka duba makarantar za ga ba wani abu na daraja ta ɗan kiyaye haƙƙin ɗan adam. Duk maƙudan kuɗaɗen da ake fitarwa a ƙasar nan, ina suke tafiya? Babu inganta rayuwar ɗan adam. To a irin wannan gurin ɗan ta'adda kuma bayan ba a ba wa ɗalibi irin abin da ya kamata na kulawa ba, kwatsam kuma ba cikakken tsaro, ɗan ta'adda sai ya samu dama ya zo ya kwasa. Duka wannan alhaki ne da Allah Subhanahu wataala zai hukunta hukumomi akai, domin duk kuɗaɗen da suka shafi gyaran makarantu, inganta rayuwar tsaron su, ba abin da ba a fitarwa a hukumance. To amma ƙarshe 'yan siyasa babu abin da suke yi da waɗannan kuɗaɗen sai biyan buƙatun kawunan su. Shi yasa ilimi ya lalace, rayuwa ta gurɓace, ga irin abubuwa nan kuma marasa kyau da suke biyo ba. Duka ranar ƙin dillanci, ranar hisabi, kowa zai amsa tambaya game da amanar da Allah ya ɗora a kansa ya bata ta lalace. To Allah muku rahama, bayan sauraron waɗannan, kallon waɗannan 'yan hotuna, barkan tsaye mu saurari waɗancan rahotanni waɗanda za ku ji yadda abubuwa suka wakana filla filla.
Suka tadda shi, suka kira sunan shi, "Malam Hassan, yau kwanan ka sun kare." Yace kwana na sun kare, gabanta ake yawan abu. Sai kabbara, ya ce, "Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam." Yace kun ji abin da kwanan ka sun kare, an ku kamar ido abin da ka yi. Yana cikin kamar barin nan kawai ɗaya sai suka halbe shi ta kan zuciya. To nan take an bubbuga mu jami'an tsaro, ya zama kuwa ne bayan yaki. Jami'an tsaro kan sun hallara, sarkin Danko ya zo, area commander da duk sauransu su je suna nan, don deputy governor ma ya zo gaba ɗaya, commissioner of police ma ya zo, area commander ya zo, DPO ya zo da sauran jami'an tsaro.
To yanzu haka muna tare da wani mazauni garin na Maga kuma makusanci ga ɗaya daga cikin mutanen da aka hallaka a wannan harin da aka kai tare da sace ɗalibai 'yan mata a garin Maga na ƙaramar hukumar Danko Wasagu, jihar Kebbi. To Malam, ko za ka yi mana ƙarin haske akan abin da ya faru?
Misalin ƙarfe bayan dai ƙarfe 4 da 'yan mintoci haka.
Na'am.
Shi ɗan Malam Hassan Makuku, wanda yake amini na ne kuma abokina ne, malami ne na a nan makarantar mata. Makarantar Maga, Maga Government Girls Comprehensive Secondary School Maga.
Na'am.
Sai ya bugo min waya da cewa an halbe bai. To shi ne ka san da lokacin ba su zuwa, tun da zai su ba sun bi sun ka ai mutum kwanton ɓauna, sun bi yan barayi, sun bi sun hahaye katanga. To shi ne bayan an gama sallar asuba mun isa gidan. Wani da cikin gidan sai matar na iko gawo shi kwance ga ya jiki jina jina. Matar ke min bayani, matar shi ce ta ce abin da yi ta bayan katanga sun ka shigo suka faɗo nan na gidan shi, domin shi ne chief security officer na makaranta.
Na'am, shi wanda sun haka shi ɗin.
Sai shi wanda suka ce Malam Hassan Makuku ake ce da ɗan Makuku ne, amma nan yake aiki Maga. Hassan Yakubu sunan shi kenan.
Da makarantar da bayan gidan shi na nan ba, an kasan makarantar an zagaye ta da katanga.
Na'am.
To sai suka biyo ta gidan, suka rabu da gate, sai da direct bayan gidan shi, kamar abin setup ne, sai gidan shi an ka faɗo. Tunda shi active security.
Na'am.
To shine da suka buga ma matar shi, matar kenan bayani. Abun da ya faru tsakanin shi da su barayin da kuma ita mata kuma gaban mai gidanta.
Kamar sun yi wata sa'in sane da shi kafin suka kashe shi, ko kuma haka suka halbe shi?
Ai ce nake baka bayani ai.
Na'am.
To da sai masa haka sai suka faɗa cikin ɗakin shi yana kwance da bargo, saboda ka san an fara hunturu da sanyi.
Haka.
Suka tadda shi, suka kira sunan shi, Malam Hassan, yau kwanan ka sun kare. Yace kwana na sun kare, gabanta ake yawan abu. Sai kabbara ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace kun ji abin da kwanan ka sun kare, an ku kamar ido abin da ka yi. Yana cikin kamar barin nan kawai ɗaya sai suka halbe shi ta kan zuciya, hannun dama nashi. Sai jini ya fito, shine sai matar ta sa hannu tana sharewa, sai suka mata suka kwaɓe hannunta, suka ce duk sun sake tare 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 ita jini, wallahi yanzu za su halbe ta. Suka kama ta, suka ja ta, sannan da ɗan ɗanta suka kawai ita gefe guda, suka riƙe ɗaya shi, sai suka ce ta yi musu jagoranci zuwa inda hostel ɗin mata, 'yan mata suke. Suka je can, sai suka shiga hostel ɗin 'yan mata, suka jawo 'yan mata, suka biyo ƙofar fita inda gate yake, sai suka harbe mai gadi, sun kai ta da 'yan mata, sun kai yamma. To nan take an bubbuga mu jami'an tsaro, ya zama kuwa ne bayan yaki. Jami'an tsaro kan sun hallara, sarkin Danko ya zo, area commander da duk sauransu su je suna nan da DPO da 'yan sandan da annan garin Maga gaba ɗaya duk an zo. Amma dai duk dai kuwa ne bayan yaki, an riga an wuce da 'yan matan. Can bakin gurbi muna makabarta ana gina, sai muka aka bugo mu wani a nan wurin, sai yake bayanin wai ma sun kashe 'yan mata guda biyu kamin su ketara da su can gulbi.
Na'am. To
su wasu wanda suka gano, sai suka ga gawakin 'yan mata guda biyu bakin daji, suka ce an kashe 'yan mata guda biyu, amma kamin su tsallaka da yaran.
To an dawo da gawar 'yan matan ko kuma ya?
To yanzu 'yan matan da dai aka ɗauka gwargwado bisa ga lisai an yi bayani record ya zama mutum ɗari 'yan mata 26.
Na'am.
Da bayanan da ake bayani, sannan kuma deputy governor ma ya zo gaba ɗaya, commissioner of police ma ya zo, area commander ya zo, DPO ya zo da sauran jami'an tsaro. To na ana bayanai gaban shi, a bayanan da shi deputy governor ke yi, ya ji bayanai bayan ya yi ta'aziyya abin da ke faruwa, a sannan kuma da cewa an ɗauki matakai. To sannan muke jin da cewa ashe an baza jami'an tsaro suna can daji tare da wasu 'yan sa kai domin ceto waɗannan yaran. Yanzu haka magana ganin ke da ni da kai nan, deputy gwamna na nan cikin garin Maga yanzu haka.
Na'am.
Eh, tare da jami'an tsaro.
Na'am, to kamar al'ummar garin wani hali suke cikin kasancewar irin wannan abu na?
Na farko dai ana cikin halin juyayi da bakin ciki.
Na'am.
Saboda ɗaukar waɗannan yaran, sannan kuma da hasarar ma'aikatan makarantar nan Malam Hassan Makuku da Malam Ali mai gadi. Kaga wannan abun hakikanin gaskiya ya zama bakon abu gare mu, kuma abun juyayi ne. An shi gaskiya, wallahi gaskiya muna cikin bakin ciki gaskiya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.
Sai suka kama ɗaya shi, sai suka ce ta je ta kai su inda hostel yake na 'yan mata. Sai an ka sun ka ta sake yarinyar zuwa hostel ɗin. To nan ne sai suka je nan sun ka shiga suka akwai wani house inda aka yi Aliero House, 'yan matan da Aliero House shine sai suka kwashe 'yan matan. To gaskiya unspecified ne gaskiya wannan, sai an bi record na 'yan makaranta, kamar kila an bi register to principal da authority na makaranta. To shine sai sun ka zo nan gate suka halbi mai gadi, an ka wuce 'yan matan. To jami'an tsaro nan gaskiya suna nan sun taru gaskiya duka gaskiya duka jami'an tsaro da sauransu gaskiya sun taho. Amma kowane bayan yaki. Amma yanzu labarun da muke ji ɗami ɗimi yanzu, barayin suna can bakin gulbi tare da 'yan matan. Ba su ƙetare da su ba. Waɗanda a can ƙauyen kamfani suke bugo ma wasu. To shi wani ke yi wannan bayani da cewa ai barayin Barayin suna can bakin gulbi. To alhali al'umma gaskiya ana cikin baƙin ciki da rashin da jiyayin abin da ya riga ya faru. Domin shi yanzu ma ga shi wannan malamin ma wanda shi security officer na makaranta. To sannan kuma ga wannan shi mai gadin Ali, yanzu haka yanzu gwamnati ke magana ce ina a makabarta ne. Da an kama shi, an ɗauke shi za a je akan hanya, sai ida ya ƙarasa can ya rasu. To abin da muke kira da yake shi ita gwamnati mun san tana nata ƙoƙari, amma har yanzu ta ƙara himma. Hakikanin gaskiya babu tsaro dangane da wannan yankin da muke ciki. Don tun ba ma sati 2 da suka wuce nan, duk garin nan duk shanunsu da sauransu duk an riga an ƙwace. Kuma shanun da mutanen gari suka taso daga ƙauye suka zo bakin gari domin su samu ceto. To nan an ka zo ma an ka kori shanu aka wuce da su. Kuma ba wani matakin da aka ɗauka na tare waɗannan shanu. Kaji hawan ga abun ya zo ya faru. To yanzu aka ƙarƙarin gaskiya a yanzu haka can ofishin principal daga can sarkin Dankuna nan tare da 'yan sanda da sojoji, sannan da principal suna ɗaukar nasu report da sauransu.